Tashin farko kamfanin ya ci ribar fim ɗin ninkin ba ninkin. Daga nan sauran masu ba da umarni da ɗaukan nauyi suka fara rububin Ahyan. Har ta kai jama'ar gari suna kiransa da Akori Safwan, don a lokacin Safwan ake yayi. Da farko hakan bai yi wa Safwan daɗi ba, amma daga baya sai ya danna kishinsa aka ci gaba da harka. Mansur Uba bai son Ahyan ke harka da wasu kamfanoni. A ra'ayinsa sai ya gaji da shi kafin ya sakar wa sauran kamfanonin. To masu sauraro, a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Amma bai sami yadda yake so ba, don haka ya haƙura kawai ya zama ubangidansa. Har kawo yanzu shi ma Ahyan ɗin yana girmama shi matuƙar gaske, saboda da wuya Ahyan ɗin ya nemi wata buƙata a gurin ubangidan nasa ba tare da ya cika mai ba. Ubangidan nasa yana magance masa duk wata matsalarsa. Ahyan, ina so na taimake ka, ka zama wani a masana'antar nan duk da ƙarancin shekarunka, amma ina so ka shiga tsarin manyan producers na Hausa Film Industry, saboda ina matuƙar ƙaunar ka, kamar ƙanina na ɗauke ka, kai ma ina so ka ɗauke ni a matsayin babban wanka. Kai so nake ma ka saki jiki da ni, ka zama abokina. Ogana, wane ne? Ga su Safwan manyanmu a gurin, ina ni ina wani shishigi. Mansur ya katse shi da cewa, kai idan muna magana ka daina sako zancen Safwan. Ai shi ma zuwa ya cin arziki kuma ya samu, kaga ya zama dole ya dan matsa wani ma ya ci ko? Safwan ya yi murmushi, haka ne babban oga, amma har yau Safwan siniya ne domin shi ne ya kawo ni gurin nan. Ahyan ya mayar masa da amsa. Sosa gemu Mansur ya miƙe ya kira wani hadimansa inda ya umarce shi da ya je ya siyo masa haɗaɗɗen abinci. Idan ya dawo ya ajiye motar a bayan ofis ɗinsa inda ba za a hango ta ba, domin duk wanda ya zo sai a ce masa baya nan, saboda suna ciki suna yin aikin fim da Ahyan. Suna cikin cin abincin ne Ahyan ya ƙware, tare ya turnuƙe shi sakamakon yawan kallon da Mansur yake yi masa. Nan da nan Mansur ya miƙe ya kawo masa gudunmawar kofin ruwa. Yayin da yake sha ne shi kuma yake shafa masa bayansa kamar mai ƙoƙarin kwantar masa da tarin. Har ya kai hannunsa ƙugunsa yana ƙoƙarin ya zarce. A firgita Ahyan ya miƙe ya doke hannunsa yana ja da baya. Idanunsa a gwaggwale yana numfarfashi sama-sama kamar wanda zai rintuma da gudu. Mansur ya koma mazauninsa yana ƙurawa Ahyan ido ya ce, an taɓa cewa kai kyakkyawa ne? Gaskiya Ahyan kana da bala'in kyan jiki da fuska. Tun zuwanka na kiɗime a kanka, idan ka kalle ni nakan rikice, yau shekara 3 kenan amma na kasa haɗiye yawuna. Na yi iyayi na domin in haƙura da kai don an ce min kai ustazi ne, amma na kasa. Ka yarda da ni ko sau ɗaya ne kan na mutu. Mararin karuruwa yake yi a zuciyata. Zan yi maka duk abin da kake so, zan haɗa ka da arzikin da baka taɓa gani ba. Ƙamshin turarenka yana ƙara rikita ni. Yayo kansa hannayensa a ware kamar mai shirin rungume shi, sai kuma ya fasa ya durƙusa a gaban Ahyan. Ahyan ya sandare kamar wani gunki, ya kasa cewa komai. Kwalalo ido yana kallon abin al'ajabi a durƙushe a gabansa, yana roƙonsa, sai kuma ya miƙe ya babbake bakin ƙofar fita. Shi kuma ganin haka ya ƙara tayar masa da hankali, don haka ya tafi da zafin namansa, ya banke shi sannan ya fice. Zaman dirshan Mansur ya fashe da kuka, saboda Ahyan ya ƙi yarda da shi. Tun afkuwar wannan lamarin Ahyan ya daina fita ko'ina, kullum yana cikin ɗaki kamar randa. Har ta kai ya yi rashin lafiya sakamakon kaɗuwar da ya yi. Duk da halin da ya shiga amma bai furta kowa abin da ya wakana tsakaninsa da Mansur Uba ba. Shugaban kamfanin Barkono Movies. Sati 3 da faruwan haka sai ga Safwan ya zo gurinsa. Abokina kwana biyu baka leƙowa ko ɗaukar waya ma baka yi. Masu shirya fina-finai sai kawo ƙorafi suke yi akan kana yi musu wasa da aiki. Kullum sai haƙuri nake basu. Gashi yanzu na zo na ga duk kara me kamar ba kai ba. Babanka ma na haɗu da shi a waje, ya ce in matsa maka domin jin abin da yake damunka tunda ka ƙi gaya masa. Ahyan ya kalli Safwan ya ma rasa me zai ce masa domin zuciyarsa na zargin abin da Safwan da Mansur ke aikatawa kenan. Sannan an ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne, don haka ya tattaro duk wani kuzari ya fuskanci Safwan. Safwan, magana ɗaya nake so da kai, kuma ka gaya min gaskiya domin na cire zargi a cikin zuciyata. Mecece dangantakarka da Mansur? Ya jefe shi da tambaya. Aiki ne tsakanina da Mansur kamar yadda kai ma aiki ne tsakaninka da shi. Ko an ce maka wani abu ya faru ne? Ya tambaye shi fuskarsa cike da damuwa. Kana da masaniya akan wata mummunar ɗabi'a ta Mansur? Bai iya da abin da yake nufin faɗa ba. Safwan ya katse shi da cewa, eh to na taɓa jin raɗe-raɗin wani mummunar ɗabi'a, amma ban tabbatar ba don bai taɓa gwada min ba, don haka ni ma ban ƙara tunani akan abin da na ji ba. Shi yasa ma komai mai zancen ban sake yi ba. Kada ka zo Allah ya tsaye da kai shaida akan mutum, shi yasa ma ne watsi da abin da na ji. Ko ba haka ba? Safwan ya yi tambaya. A Ahyan ya yi doguwar ajiyar zuciya kana ya ce, "Haka ne kam, amma daga yau ni na daina aiki da Mansur, ko zan yi yawo tsirara ne. Ni dai ba zan tsananta binciken sanin abin da ya auku tsakaninku ba, amma ka ƙara tunani, ka san matsayarka. Duk abin da ka yanke zan girmama ra'ayinka, domin ga dukkan alamun baka da niyyar gaya min abin da ya auku tsakaninku. Uwa uba ludayinka na kan dawo, bare a ce kayi kwance a wannan masana'antar." Ba su ƙara bi ta kan wannan maganar ba, suka ci gaba da hirar duniya. Tun da yamma Ummi kanwar Ahyan ta kawo musu abinci. Ummi da Safwan sun daɗe suna son junansu, sai dai kuma suna tsoron fitowa fili kowa ya sani, saboda Ahyan ya kasance mutum mai tsanani da tattalin ƙanwarsa. Ko kallonta Safwan ne sai ya ɓata ransa, kuma ya ce masa kafiya kallon mata. Duk saurayin da ya zo gidansu da zummar yin soyayya da ita, sai Ahyan ya tsananta bincike a kansa. Ko yaya ya samu mutum da tabo sai ya hana shi zuwa gidansu. Duk da irin wannan tsananin nasa bai hana Safwan samun gurin da suke haɗuwa da Ummi ba, su yi soyayyarsu, don haka idan ya zo gidansu ko kallon inda take baya yi, bare yayin nata yayi zargin wani abu. Shi kuma Ahyan bai gama yarda da Safwan ba, duk da cewa bai taɓa ganinsa da 'yan mata ba. Amma kawai sai ya ji zuciyarsa bata natsu da tarayyar Safwan da Ummi ba. Shi yasa tun farko ya daƙile alaƙar da take neman shiga tsakanin Safwan da Ummi. Ahyan kan yi wa Safwan kallon mutumin da ba zai iya riƙon aure ba, saboda yawancin furucinsa akan aure ba masu ƙarfafa gwiwa ba ne. Malam Hussein ya ba wa 'ya'yansa guda takwas tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Daidai gwargwado Ummi ce kaɗai take ƙoƙarin ta fita zakka duk da ƙoƙarin iyayen nata a kanta. Takan fita da zummar ta tafi makarantar Islamiyya, amma sai ta je inda suke haɗuwa da Safwan. A nan za su kwashe lokaci suna yin hira. Lokuta da dama hirar tasu akan Ahyan suke yi, inda Safwan yake ta dukan cikin Ummi, tana kwashe labarin Ahyan tana gaya masa da sauran abubuwan da Ahyan yake so da kuma wanda baya so. Ta sanar da shi cewa kasancewar duk ƙannensa maza ne ita kaɗai ce mace, shi yasa yake matuƙar ƙaunarta da kula da ita yadda ya kamata. Dalilin da yasa yake bincikar duk wani namiji da ya zo gurinta da soyayya, sai sun gama hirarsu sannan za ta dawo gida kamar wata mutuniyar arziki. A irin wannan hirar ne Safwan ya nemi wata alfarma a gurin Ummi, tare da yi mata alƙawarin duk abin da ta nema a gurinsa. "Ummi, kin san tsakanina da Ahyan babu ɓoye-ɓoye, kuma ni mutum ne mai taimaka masa fiye da yadda zan taimaka wa ɗan uwana na jini. In dai taƙaita miki dogon labarin, Ahyan ya gamu da wata larura wacce sai da taimakon ki zan magance masa wannan larurar tashi, amma fa sirri ne abin. Kafin Ahyan ya kai wannan matsayi, ya kasance yaro mai ƙwazo da hazaƙa tare da son neman ilimi. Sai dai kash, a lokacin talauci ya yi wa iyayensa da baibayi, duk da cewan ilimi kyauta ne, amma idan ya tafi makaranta wa zai nemo musu abin da za su ci da rana? Kuma ko da ya samu sukunin zuwa, kayan makarantarsa su kansu abin kallo ne, saboda sun fatattake har ana hango duwawunsa, da yake shi yaro ne mai son zuwa makaranta. Idan ya matsu da son zuwa sai ya zauna ya nemo zaren buhu ya ɗinke gurin da ya yage, haka zai lallaɓa ya tafi makaranta. Idan aka fito wasa har ya sha'afa da ɗinkin da yawa wandonsa, haka zai haɗe da yara a ta guje-guje, a nan kuma wandonsa zai takura ya ƙara farkewa fiye ma da da. Waɗannan abubuwan su suka sa ya sami horo da ƙwarewa na neman na kansa tun yana ɗan ƙarami. Duk da cewa mahaifiyarsa ba ta tare da mahaifinsa, amma takan zo ta gan shi, kuma takan ɗan bashi abin da Allah ya hore mata. Kuma a wannan zamanin yakan yi mamakin irin shaƙuwar da take tsakanin matar babansa da mahaifiyarsa, domin sukan yi mu'amala irin ta 'yan uwantaka. Hatta shi kansa baban nasa akwai girmamawa tsakaninsu. Amma me yasa suka rabu in har akwai wannan kyakkyawar fahimtar tsakaninsu? A lokacin da yake firamare yakan ɗauki tallan kayan koli ya bi gida-gida, unguwa-unguwa yana talla. Wani sa'in idan damuna ta kama yakan tara jarinsa ta hanyar jari bola, inda za su dinga bin bola suna tsintar ledoji, suna zuwa suna sayarwa da matan gida, su kuma suna yin makamashin wuta da shi. Idan ya yi haka na sati ɗaya sai ya tara kuɗin ya siyo gurjiya ko gyaɗa, ya dawo gida ya dafa, ya kasa a gwangwani yana bin manyan makarantun gaba da sakandare. Kankace kwabo ya siyar ya dawo gida ya samo musu na cefanen rana, ragowar kuma ya zuba a banki. Idan damuna ta wuce sai ya koma marau-marau har ya samu jari mai ƙwari. Lokacin da ya kammala karatunsa na firamare ya fara sayan biredi mai launin bota yana kaiwa kasuwannin ƙauye yana siyarwa. A daddafa a daddafa ya kammala karatun sakandare, ya kuma tattara hankalinsa wajen neman ilimin addini ka'in da na'in, saɓanin lokacin da ya ba da rushinsa wajen neman ilimin na sawa a hanji.
Yanzu MB, abin da zaka saka min da shi kenan? Na ce yanzu na fara rayuwa da kai, amma ka zo kana min zancen tuba? Me aka mora a rayuwar har kake neman tuba? Kake neman yin ritaya domin ka garkame rayuwarka da waccan mummunan halittar Hasina? Ta faɗi a yatsine. MB ya tsaya kyam irin tsayuwar cikakken soja. Babu shakkar komai ya kalli Hasina kallo a wulakance, ya kau da fuskarsa kamar ya ga wani gyamban ciwo mai wari. Kana ya watsa mata wasu mummunan kalamai. A kanki na kusa rasa rayuwata, hakan ne ya koyar da ni wasu darussa na rayuwa wanda su ne sanadin dawowar hankali na jikina. Na tuba, ina kuma miƙa istighfari na ga Ubangijin halitta ya yafe min zunubaina da haƙƙin matana da na ɗauka tsawon shekaru. Sannan kuma ita da kike ce mata mummuna, aikin san da munin nata kika haɗa ni da ita. Sai dai a nan kam zan yi miki godiya mai ɗimbin yawa domin mummunan nan ta cika mace, cikakkiyar mace wacce ba zan iya rabuwa da ita ba, saboda abin da Allah ya hane ta a ɓangaren fuska ya yalwata mata ta ɓangaren da duk wani namiji zai yi alfahari da ita a matsayin matar aurensa. Ni yanzu kin ga a nan ba fuskar ta nake kallo ba, zuciyarta ce a raina. Kuma ina mai farin cikin sanar da ke cewa na roƙi mijinki gafara kuma ya yafe mini. Idan da sauran kwanya akan ki, ke ma abin da ya dace da ke kenan. Hasina ta kame tare da mamaki, cikin zancen zuci take cewa, ashe akwai ranar da za a waye gari mutum biyu su bijire mini? Lalle akwai wani abu a ƙasa, tabbas Ziza ta shiga ta fita. Ta samu sihiri mai ƙarfi da ya farraka ni tsakanina da mutumin nan MB. MB yana shirin tafiya ne ta tattaro kuzari ta ce da shi, me ya sabo a cikin abin da Ziza za ta yi maka? Karuwanci ne kuma a gurinmu aka koya. Ko ka manta cewa tana ƙarƙashin horo na ka aure ta? Har kake buɗar baki kana alfaharin banza da na hofi da ita. A nan dai kin yi kuskure, domin ni ban ga alamun karuwanci ba. Illa kamewa da tsarkin katangar halittar da Allah ya katange kowace ‘ya mace da ita kafin wani namiji ya mu'amalance ta. Da wannan nake roƙonki don Allah ki ƙyale ni na more rayuwar aurena da matata, rayuwar da kika min kafar ungulu a cikinta. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da magana. Hasina, lokacin da muke tarawa kanmu zunubai, na zaci more rayuwata da ƙuruciyata nake, ina fantama rayuwa kafin tsufa na ya zo. Da a ce mijinki ya samu nasara a kaina kuma na mutu a wannan halin, babu abin da zai hana na shiga wuta. Amma da yake Allah ya so ni da rabo, sai aka jarrabe ni da fuskantar mutuwa a hannun mijinki da kuma samun daidaiton rayuwa sanadiyar samun addu'ar matata. Duk da zalunci da haƙƙinta da nake takewa, bata taɓa gajiyawa da ni ba, don tana da basirar lallashin mutum, ga ɗabi'u masu kyau, ga iya tattalin mutum da dukiyarsa. Don haka a hankali a hankali Allah ya dinga nuna min abin da na rasa daga gare ta. Ya nuna min kyakkyawar zuciyarta mai kyakkyawan nufi. Dakata ka ji malam, mummunan nan ba ta da wani buri illa a kira ta matar aure. Dole ta kaskantar da kanta a gare ka don ta sami gindin zama. Hasina ta yaba masa cikin fishi. Tabbas haka yake, mummuna ce ajin ƙarshe, amma ta fi kyawawan mata a gurina. Ke gashi kyakkyawa ce ajin ƙarshe, amma duk magana ɗaya sai kin nuna min alfarma kike yi min. Ita kuma duk magana ƙwaya ɗaya tattali da haƙƙina ne a gabanta. Mace ce wacce ta sanya ni na ƙara samun kusanci da Ubangiji, sannan tana girmama ni, tana mutunta ni, tana daraja ni. A kanta na fara sanin baiwa da hikima da Allah ya yi wa kowane ɗan adam, kuma kowa da irin tasa. Wasu baiwarsa a ɓoye take, wasu kuma a bayyane take. Na kuma koyi ilimin kyautata wa ɗan adam. Don kyautatawa da gafarta wa ɗan adam ba kowa Allah yake ba shi ikon yin haka ba. Ta gafarta min duk abin da na mata. In ku haka ne, aikin ga Allah ya bata wannan karamar, don haka ina ƙara gode masa, godiya marar iyaka domin neman yardarsa da falalarsa. Kuma ni da Ziza mutuka raba takalmin kaza. Bai yi aune ba ya ji ta kafta masa mari tas. Shi ma ya ture ta jikin bango ya kafta masa tagwayen mari kyawawa a kowane kunci. Ya yi ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin cikin huci da raɗaɗin marin da ya yi mata, ta mayar masa da raddi cikin kalamai masu kama da barazana. Na yi sake kun yi min sakiya, ni kamara. Kar ka manta Hausawa suna cewa idan guga bai ci arzikin ruwa ba, to zai ci arzikin igiya. Ka yi saurin manta cewa ni ce tsanin da ka hau ka kai matsayin da kake ko? To ka san da cewa ni ce the same tsanin da zaka taka ka faɗo tik. A ƙarshe saƙona ga matarka shine, idan ana ƙi gudu sa gudu ne bai zo ba. Muna nan da kai da ƙafarta za ta tsere ta bar min kai. Kai nawa ne ba ni kowa ba MB.
Ya juyo ya kalle ta, shi ma ya mayar mata da raddi. Hasina, idan na kalle ki sai na tuna da munafuka, wato yanyawa kenan da Larabci. Mai yin rami guda ɗaya amma ƙofofinta da yawa. In ka taro ta ta nan sai ta ɓulla ta can. Asalin kalmar munafiki ya samu ne daga wannan dabba wacce kika siffanci da ita. Da ɗabi'a kuma da siffa, ga ki munafuka, ga ki barbarar yanyawa. Ziza ba ta da wata ‘'yar uwa wacce ta wuce ke, ba ta da abokiyar kuka sai ke, haka ba ta da abokiyar farin ciki sai ke, amma da me kike neman ki saka mata? Ya faɗa cikin takaici har da girgiza kai. To masu sauraro, a nan za mu tsaya cikin littafin Matar Soja kashi na 12, wanda Amina Hassan Abdulsalam ta wallafa. Ni kuma Rukayya Yusuf nake karanta muku. Mun gode, ku huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na 13.